Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji kamu tare da Sarkin Dawa Ɗan Malam daga ƙasar Kaduna, wanda shi wannan bawan Allah da kuke gani ina da wani tarihi sosai akan shi. A kansa na fara interview a duniya, da ke Allah bai ƙaddara a wancan lokacin hirar ta fita ba, sai Allah ya sa sai aka samu matsala, hirar sai ta ɓata. Amma shine na farko a duniya, wannan na tarihi a rayuwata, shine mutum na farko a duniya da na fara interview da shi a wannan gidan TV gaba ɗaya. Aiki na farko da na fara yi a duniya da shi na fara yi. To Allah sai ya ƙaddara wancan lokaci hirar bata fita ba, kuma tun wannan lokaci Allah bai ƙara haɗa mu ba sai a yau a garin Kwantagora a wannan biki da ake na naɗin sarauta da aka yi wa Dawa Baba, sai ga mu Allah ya ƙara haɗa mu da shi. Insha Allah rabbi zan tattauna da shi. Insha Allah rabbi ko ban yi kamar wancan ba zan yi fiye da wancan da izinin Ubangiji.
Haka ne.
Na ku Shamsuddin da shi zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Barka da wannan lokaci.
Barka da warhaka.
Ya gari, ya gajiya?
Alhamdulillahi.
Ga ka a wannan gari ko in ce jiha ta Niger.
Neja.
A wajen zumunci irin naku na mafarauta.
Muna Kwantagora.
Na'am.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode ma Allah, mun yabi Annabi, kuma muna fatan Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya.
Amin da Annabi.
To babban godiyan da zan yi da Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan taro na Kwantagora na abokinmu, ɗan uwanmu na gado da aka mai naɗin gado da masu na Kwantagora. To abokinmu ne, da shi muke kwana muke tashi a gurin farauta. Duk farautar da za a yi da ta ƙasa da ta wata, Alhaji Baba yana ba da gudunmawa. So ya kamata ko a ce dole duk wani wanda ya san shi wani ne ina ɗaukan sanda, to ya kamata a ce ya ma Alhaji Baba hidima, ya zo gun taron nan. Don haka shi yasa muka yi moto guda muka zo da ita nan gurin. Don haka mun kwana biyu, za mu kwana biyu akan wannan harka na ɗan uwanmu, abokinmu, abokin harkanmu na farauta. Don haka sai mu ma Allah godiya. Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya.
Amin da Annabi. Sarkin Dawa Ɗan Malam, kusan duk wanda ya san ka da wannan suna ya san ka.
Haka ne.
Tunda yau interview ce muke akan rayuwarka tun daga tarihi tasowa.
Haka ne.
Za mu so mu san me asalin sunanka? Kuma ya me asalin sunan? Sunan yankan?
Asalin suna na Sha'aibu Ɗan Malam.
Sha'ibu Ɗan Malam.
Eh.
To Ɗan Malam irin na gaske ko kuma?
A ni ɗan malam ne sosai.
Na'am.
Saboda ni ɗin nan yanzu hakan nan na haihu alaramma a ciki na guda biyu. Aramomi ne wannan na haifa.
Sun gaji gida?
Eh, suna nan a gida. Ba ruwansu suna taɓa harkan farautan, amma dai aramomi ne sun rubuta. Don haka kuma ina da ƙani wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, Malam Haruna. Alaramma ne, yanzu haka yana da almajirai fiye da 150.
To ga ka kai kuma a daji.
Ni kuma ni ne jagora limami alaramma na masu ɗaukan sanda a Zaria, kowane irin mutum ne.
Su sun gaji gida.
Sun gaji gida.
Sun zama limamai a masallatai.
Yauwa.
Da tsangayu.
Wannan haka ne.
Suna ba da karatu a darasu a tilawa.
Yauwa.
Kai kuma sai ka ɗauki sanda.
Eh, mutum komai farautar shi ya san waye mu a Zaria a farauta. Sai dai mutum ya gama ƙaryan banzan shi, amma dai ba farauta ba.
Amma ina fatan dai Allah ya sa sunan Ɗan Malam ɗin da ake gaya ma ba a yi mai ɗaya kirarin.
A'a, ɗan malam ne wannan sosai. Ban ƙi halin malam ba. Yauwa, ban ƙi halin malam ba.
Yauwa.
Saboda haka ka gane?
Na'am.
Wannan harkar ba abun da za mu ce ma Allah sai godiya.
Gaskiya ne.
Saboda kaga yanzu a taƙaice ni na kai shekara 50 ko 45 ina farautar nan kullum. Kuma gashi tun ana yi ba daɗi.
Ta wancan lokacin.
Lokacin da hula irin wannan mutum bai sai sa ya fita wani wajen ba sai ya kai shege.
Subhanallah.
So yanzu ƙasa ta riga ta zauna lafiya da mafarauta. Yanzu ba mu da wani abokin faɗa a farauta. In dai mafarauci ne mu ba mu da wani abokin gaba da shi.
Tun daga shi na ga an targatso wannan tafiyar kala an ɗauko na can, an ɗauko na nan, an ɗauko.
Yawwa. Mu yanzu ba wani abokin gaba. In kura kake takama da ita, 'yan kuran namu ne. In ya da kwari kake takama da ita, mu ne ya da kwari. Saboda haka ba maganan ya da kwari ko kura, ba wani maganan wai yanzu ba a tafiya ɗaya. In dai ka ji wannan ya ce baya sulhu, to dama wannan ɗan iska ne, shaiɗani ne, ba kuma ya so a zauna lafiya. Ai yanzu abin da ya kamata mu ji da shi, mutanen da muke fama da su a dauji wanda suke damun al'umman musulmi.
A dazuka. Na'am.
Amma ka zo kana faɗa da ɗan uwanka mana farauci, ka nuna kai matsiyaci ne. Ka je ga inda za ka yi faɗa a dauji, inda za ka je ga sunan kana kallo wani gun ba zai shiga ba. So nawa ɓarayin za su koro mutane, kai ka zo nan gida kana faɗa. Saboda haka in kai shege ne ka tafi dauji, amma ba maganan gaba farauta.
Ba yanzu ba an ce kunu ya huce.
Ito kunu ya huce wajen mafarauci yanzu mun gane kanmu, an daina ziga mu mai faɗa imu imu muna kashe kawunanmu.
Mm. Mm.
Ga masu kashe mutane na ba gaira ba dalili. Sai kuma mu mu zo yanzu muna faɗa i junanmu in ba mutum daƙiƙi ba ne.
Na fahimta a wancan lokacin. Na'am. A wancan zamani da ake ƙatilan maƙatulan.
Lokacin da ake ƙatilan maƙatulan, to lokacin nan na jahiliya, hakan nan kawai baka san mutum ba, bai san ka ba, in ka hango shi da baƙar hula sai ka ce ba tafiyan mu ɗaya ba.
Mm. Subhanallah.
Wane ƙafa su wane ne. To daga nan sai a nemi sanadin da za a yi faɗa. Haka kawai. Amma yanzu ka gani kai ya waye, ko da ina zuwa muke mai farauta.
Mm.
Yanzu yau aƙalla mota ta fi 1000.
Subhanallah.
Kuma gashi an yi wasa lafiya, an tashi lafiya. Don haka ba wani habaici. Don haka duk wani mai son ya ce shi wai shi ba ɗan sulhu ba ne, to ƙarya yake. Ina ya je, ina ya yi farautan, ina ya yi faɗan. Ya shiga dauji. Ga su nan ko a hanya za su tare mutane, in ka kai shege ka je ka tare, yadda bindiga ba za a harbe ka ba ta tashi. Amma ba mutum ya toni faɗa a gida ba.
Sarkin dawa ɗan malam, daga lokacin da ka fara farauta dole na san ka fuskanci ƙalubale, musamman ga kaɗan malamai.
Na'am. Eh. Haka ne.
Ka je ka ɗauko karnuka, ka ɗauko sanda, ka aje allo,
Eh. Haka ne.
ka ajiye sana'a gida ko abin da aka gada.
Haka ne. Haka ne.
Na hasashen da na yi gaskiya ne ka fuskanci ƙalubale a wannan lokacin?
Ni na fuskanci ƙalubale, amma ni dama can gauraye ne.
To.
Saboda kowa ya san a wajenmu dangin uwa da na uba na gaji farauta.
Mm.
Garinmu ake cewa Gungama, kuma mu dama garinmu na mafarauta ne.
Mm.
Tun asali farauta muka gada. Saboda haka karatun da muka ga malamai suna mana abubuwa sai muka yi da gaske, sai muka tura yaranmu makaranta, sai muka shiga malaman.
Don haka yanzu kun ka haɗa ruwa biyu.
Don haka yanzu malaman mun kame su. Ni yanzu na kame unguwar tamu, na kame ta.
Subhanallah.
Malamai na gidana, matsiyata na gidana, ni ne ma babba.
Subhanallah. Don haka an gauraya.
Saboda haka na yi miss.
Ita bature. Ko ta ina aka biyo.
Yauwa, na yi miss. Saboda haka ba inda za ka zo ka ce ni jahili ne.
Mm.
In ma ban yi karatu ba, 'ya'yana sun yi. Don haka ko ni ba za ka ce mun jahili ba.
Gaskiya ne.
Kai daga gani na ma mutum ba zai isa ya ce mun jahili ba.
Ai an ce wai ko mutuwa ta san ƙarfi.
Domin na san abin da nake yi. Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To saboda haka mu mun gode ma Allah.
Mm.
Kuma kana ji na da kyau?
Na'am.
Yadda za mu gode ma Allah, ku da kuke yaɗa wannan abubuwan.
Mm.
Na farko za mu yi muku godiya domin rago baya suna.
Gaskiya ne.
Don haka wannan mu kwana mu tashi farautar ma ta ƙasan da ku muke zuwa.
Gaskiya ne wannan.
To saboda haka tunda ku duk inda za mu kuna bayan mu, kuma kuna goyon bayan mu, kuma kuna yaɗa ma duniya a zauna lafiya.
Mm.
Kuma har mutane yanzu suna sha'awa. Wannan ma baya sha'awa yanzu ya ɗauko ina sha'awa.
Mm.
Eh? To don haka mu mun gode ma Allah.
Gaskiya ne wannan. Na'am.
Kuma yanzu ni da kake gani na nan, ni sarkin dawa ɗan malam.
Mm.
Bakin duk mutumin da zai taso yanzu a mutane wanda zai ɗebo mutane a tafi farauta a Zaria, yanzu da wuya a samu kamana.
Mm.
Wanda zai ɗebo mutane. Yauwa, yanzu ka ga dai na farko yanzu a ce gani, ga mai gari, ga Hashimu Maye, ga Muntari Baban Jaka, ga ɗan kaka, ga Hayatu Gora, ga su kaɗa irin su yaran nan. Wai fa ina gaya maka 'yan matasa ne daidai da ni tukun.
Wannan duk abokan tafiya ne da ake fafatawa da su.
Abokan tafiya. To muka riga irin su Baffa, duk in muka riga Ga su ɗan ƙulu baban Duna. To irin wannan su Ubala Duna, su Magaji Goje Gimi, duk mutumin da muka ɗebo mutane na taho da mutane, shi kanshi zai san waye ni.
Gaskiya ne.
Eh?
Sarkin Dawa Ɗan Malam, a rayuwa ta duniya dole akwai ƙalubale, akwai nasara.
Na'am. Haka ne.
Nasarori waɗannan abubuwa da ka lissafa nasara ce da ka samu a dangane da farauta.
Haka ne. Haka ne.
Ƙalubale, ka taɓa fuskantar wani ƙalubale da ya tada hankalinka ka shiga halin ha'ula'i a kan shi ko makamancin wannan?
Eh. To, to, eh, na shiga tashi tashi da yawa.
Na'am. Ba mu wanda za ka iya ba mu.
Ni a haɗu da ni, a haɗu da ni, a yi rigima, a yi rigima, ba zan iya karanta maka iyakarta ba.
Subhanallah.
Tsakanina da Allah, mun yi ta siyasa, mun yi ta farauta, mun yi ta wasan fage. Don haka rigima a kan nan nawa ba irin wannan ban gani ba. Kuma ba na ƙarya, ba na tsegumi, duk wanda ya sani ya san an yi. To amma abin da ya sa ni ba zan iya ɗauko maka in ce an yi rigima a gu kaza, an yi rigima a gu kaza, to sai in tada haƙarniya.
A guri, na'am. Na'am. Gaskiya.
To ba lokaci ba ne da za a yauwa tunda aka nemi sulhu yanzu ba a maimaita baya.
Kuma gaskiya yanzu an ce kunnen ya wuce yanzu. Na'am.
An yi maganar rigima, an yi maganar rigima, a'a to an daina. Yanzu abin da za a yi, mu da muke farauta su Kurmin Daudu, su Takaraji, su jihar Neja, Sokoton nan da muke zuwa farauta. Yanzu kai in gwani ne kawai mu je a yi farauta, a kama mazo ko gada, a haɗu a yaga, a raba. To shine gwaninta yanzu. Ka hau tsauni, ka gangara, ka kuma gangarawa ka taso. To yanzu shine gwaninta.
Nakan ji kukan taƙama da wannan wahala.
Yauwa.
Kowa burin shi ce ai ya sha wuya guri kaza, ya sha wuya a kirari.
To ai mu yanzu wuyar da ake sha kenan ta a gangara, a sauko, a bi tsauni, a gangara, wataran a dawo da yunwa, wataran a dawo ba ruwa. Haka muka daure muke yin wannan abu.
Na'am.
To saboda haka shi yasa yanzu ba a maganan mutum ya sha wuya. Duk wanda kaji ya ce ya sha wuya yanzu a wani guri, maganar rigima an batta an ajiye waje ɗaya babu.
Sai dai ta farauta.
Yanzu sai dai wahalar farauta.
A farauta da kai a tsawon rayuwarka, wace ce wadda take burge ka?
Na'am, na'am. Ni?
Na'am.
To alhamdulillah, ni farauta wacce take burge ni ba ta da adadi, amma barin ta yanzu. Saboda yanzu farautar yanzu sai kana da kuɗi. In ba ka da kuɗi ba za ka yi ta ba. Domin yanzu ka ga wannan taron aƙalla 30,000 30,000 muka biya na mota. Ka ga ba duka ba ne zai zo.
Gaskiya.
Kuma wancan farauta da ka sani da muke zuwa ta ƙasa, farauta ce wacce za mu kwana 14, mu tashi nan, mu kwana a nan, mu tashi nan da kayan abincinmu. Inda ka san ana maulidin ƙasa, haka muke farautar ƙasa. Kowa da tukwanen shi na abinci.
Da guzurinsa da duk abin da zai amfani.
Yauwa to saboda haka muna yi ne ta zumunci. Kaga ko yanzu wannan farautar da ake yi ta ƙasa ba wacce take da daɗi irin ta.
Na'am.
Saboda in kana da mugun makami ba za mu bakka ka shiga dauji ba da shi. Ba za ka da gariyo ba, ba za ka da takobi ba, ba za ka da doguwar sanda ba. Ballantana ka kawo mana faɗa. Saboda haka farauta ake mai daɗi. A je a dawo lafiya, a yi hayaniya na nama, wannan mai gaskiya a bashi gaskiyan shi, a ɗaure mai gadon shi ko mazan shi ko mai ƙanƙantan yaro. Ka ga wannan farautan to ba mai daɗin ta.
A aminai na arziki da ka haɗu da su a duniya, wa da wa za ka iya tunawa?
Na'am. Eh.
Musamman sanadiyyar wannan harka.
To alhamdulillah.
Wani daɗi ta ya haɗa, wani wahala ce ta haɗa.
To alhamdulillah. Aminai na arziki a yanzu, ka ga da Sarki Rabe abokin faɗan mu ne
A can da.
a da. Amma yanzu shi ne babban amini na da shi da Alhaji Ado Fafe. Yanzu su ne babban aminai nawa. Saboda Alhaji Sarki Rabe istila'i ya saman wahala ta saman. Yadda bana iya bacci, shi ma baya iya bacci a gidan shi.
Na'am.
Kullum sai ya zo inda na gudu hijira.
Subhanallah.
Sarki Rabe, mu shiga nan mu fita nan na neman ya za a yi ɗan malam ya dawo gidan shi ya zauna lafiya. Saboda haka ba abin da zan ce da Sarki Rabe, ba ni da wani aminin da ya wuce shi a yanzu a manyan mafarauta.
Daga shi sai Alhaji Ado.
Ibtila'i ya same ka.
Ibtila'i ya samu.
Wataƙila wani ya guje ka ma ko naka.
An guje ni, nawan sun guje ni. Amma shi muna tare da shi. Kullum baya bacci, daga Bichi zai shigo Kano ya nemi ina ɗan malam yake. Ya bani abinci, ya bani kuɗi, ya nemi hanyar da za a kashe magana. Saboda haka shi ya kawo ni har gida aka kashe maganar. Don haka bani da wanda ya wuce shi yanzu, Sarki Rabe.
Subhanallah.
Daga shi sai Alhaji Ado. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Saboda haka ba abin da zan ce a aminai na farauta yanzu ba mu da ban da kamar su.
Kana da magaji da ya gaje ka a farauta?
Ni nake da magaji kuwa, domin yanzu haka ma ina Abeokuta gun farauta.
Abeokuta.
Ina Abeokuta Dauji. Yaro na Ali. Domin yanzu Ali shine komai nawa, komai nawa ya ɗauke da wautan da na yi da. Da na yi kokuwa, ne suna a kokuwa. Yanzu ma ya yi ku yana kokuwa. Ya yi suna a kokuwa, yana farauta, ya yi suna a farauta.
Damba kenan nake ji.
Saboda Eh?
Damba ka yi damba a da? Damba irin na damba da ake yi.
Ni damba ne ban yi ba.
Na'am.
Yauwa. Amma sharon ma sai da na kusa tubewa saboda abokina mai gari ɗan Fulani.
Eh.
Domin duk inda za mu je da mai gari muke zuwa.
Ko kawa?
Ko gurin farauta.
Na'am.
Saboda haka da gurin shaɗi ko ana yi da ɗan agwaina nake zuwa mai gari. Don haka shi ne kawai dai ma sai da ya sa na kusa tuɓewa a gun shaɗi.
Subhanallah. Saboda aminantaka da.
Saboda abin da yake yi ni ma ina so.
Subhanallah.
To ka ji abin da ake. Saboda haka a wasa na duniya ba abin da ban iya shi ba. Don haka na gode ma Allah, na gode ma maɗaukakin sarki da ya kawo mu kuma gani da lafiyata.
Ga ka mai ƙarfi.
Eh, to ko yanzu ɗaiɗai ɗan matashin da zai ce zai kau da ni.
Subhanallah.
Ko da itace ko ya runguman da kokuwa. Ƙaryan matashin yanzu da zai kada ɗan malam.
Subhanallah.
A yanzu.
An ce mai ƙarfi sai tarko.
Yauwa, kuma duk mahalukin da ya sake ni yanzu na mai zuwa ɗaya na gama da shi.
Zuwa ɗaya.
Eh, wallahi tallahi ba ni ƙara.
Na ji an ce kana da wani zarci, wani fitinannen zarci a hannunka da kake.
Eh?
Gaskiya ne?
To alhamdulillah, abin da ya sa shi zarcin ai ba a fatan a nuna shi. Yauwa, ba a fata. Kuma yanzu tunda duniya ta yi sauƙi dole an sauke komai, ba zarci yanzu.
Ka cire zarcin yanzu?
Eh, an cire zarci, an cire zarci. Eh?
An ce da an kai bugu shi kenan.
A ko yanzu na daki mutum ba zai tashi ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi wallahi ko yanzu na daki mutum sai ya faɗi, dole ne.
To zarci yana nan kenan.
Eh to da ɗan gugubi. Yauwa, da ɗan gugubi. Kuma yanzu ka duba ko ba zarci ka duba yanayi na ka da kyau.
Na'am.
Ka gane ai?
Gaskiya ne.
Ko ba zarci mutum ya duba ni. Ni ba malalaci ba ne, ni ba rago ba ne, ni ba bukatacce ba ne.
An ce a da Na ji labari sanda kake ɗan malam ɗin.
Eh?
Kana sare ice ka tsinka ice.
A wannan ko yanzu.
Ko ka sari turmi ka tsinka turmi.
Ko yanzu in dai aka cika mun ƙaimi yanzu.
Eh.
Duk abin da na hara sai na sauke shi.
Duk abin da ka daka ya tashi aiki.
Duk abin da na sara sai na kau da shi.
Subhanallah.
Sai dai Allah ya kiyaye.
Tunda dai an ce kunun ya wuce.
Yauwa, sai dai Allah ya kiyaye.
Kuma yanzu ga alarmomi a gida.
To wallahi ga ga Aramomi.
Ba a so a yi wani abu da za a ce alarmomi.
To kaga yanzu a ce mun girma da farin gemu a gan muna faɗa da wani yanzu ai ba zai yiwu ba. Muna fata abin da muka yi Ubangiji Allah ya sa ka yafe mana.
Amin da annabi.
Allah ka yafe mana. Allah ka sa mu gama lafiya.
Amin da annabi. Amin da annabi.
Allah ka sa mu gama lafiya. Ku kuma da kuke yin wannan abu Allah ya daɗa jan kwana, Allah ya ba ku ƙarfin yi don ku yaɗa shi na zaman lafiya.
Na'am. Amin da annabi. Me saƙonka na ƙarshe ga al'umma?
Saƙona na ƙarshe da al'umma, to alhamdulillahi kowa ya iya da kanshi. Yanzu a duniya wahala da bala'i da masifu sun damu mutane.
Taron biki.
Don haka shi sa kowa ya yi addu'a.
Na'am.
Kuma wannan taro da muka zo lafiya, Allah ya sa mu ko ya kai kowa gidansa lafiya.
A kwanan nan na ga kayi taro a gidanka, kayi bikin ɗa.
Haka ne.
Me saƙonka ga ɗimbin al'umma da suka halarci wannan?
Saƙona da wa'anda suka zo garinmu lafiya sun koma lafiya, ina musu bangajiya kuma su isa gashi mu ma yanzu ina mai da biki. Tun da aka tashi taron nima nake zuwa.
Gaskiya ne.
Ina mai da biki. Don haka duk me yi za a yi mas.
Gaskiya ne wannan.
Don haka kar kai mamakin Ɗan Malam ya tara mutane. Ina zuwa garin mutane ne. Ba kana zaune a gida kawai a zuwa na ma taro ba. Sai ka kashe kuɗi, sai ka wahala duk harkan da kake yi. Sannan za ka samu sauƙi.
Gaskiya ne. Masu kallon mu da sauraron mu, Sarkin Dawa Ɗan Malam kenan muka kasance da shi a cikin wannan shiri namu na In Kajuwa da Ba Banza Ba.
To saboda haka
Kuma kun ji yadda tattaunawa mu ta kasance, kuma da alama an ce wai banza ba ta rogo. Sai ya karin magana ke, in ba a sha wuya ba, in ba a sha jira ba, a sha shinge ko ake faɗa.
in ba a sha jira ba a sha danga. A wannan haka ne.
To da alama kun ga dai Ɗan Malam dai lafiyayye ne, ko yanzu da yake faɗa fa, ko yanzu yanzun ta bakin nasa da suke faɗa, ko yanzu yanzu, ko yanzu, ko tashin asuba.
Yauwa.
Naku Shamsuddin da shi na kasance da ku a cikin wannan shiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Na gode, salamu alaikum.
Yawwa.